Labaran barka da asuba.
To a labaran zaji cewar babban hafsan tsaro na ƙasa ya ce gawartaccen ɗan bindigar nan Bello Turji shirye yake miƙa wuya ga sojoji. Gwamnatin Kano ta musu tannin yunƙurin kawo hare-haren ta'addanci a jihar Kano da rundunar 'yan sanda ta ce ana yi. Daidai lokacin da gwamnan jihar Bauchi ya zargi ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike siyasa mai fuska biyu. A ƙetare, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya amince wata doka wadda ta ba damar ƙwace filayen al'umma ba tare da biyan su diya ba. Musaro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabaci 20 Rajab shekara 1446 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama, daidai kiran da 25 ga watan ɗaya na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa ya ce Bello Turji a shirye yake miƙa wuya ga sojoji, yayin da sojoji suka samu nasarar halaka mataimakinsa da sauran wasu manyan abokan birninsa a farmakin da suka kaddamar a kwana-kwanan nan. Babban hafsan tsaron na ƙasa ya ce Bello Turji ya saki mafi akasar waɗanda suke tsare a hannunsa, wanda hakan ke alamta shirinsa na miƙa wuya. Sai da ya ci duk da fatan da Bello Turji ke da shi na miƙa wuya, ya ce duk wanda aka samu yana kisan mutanen da bai ji ba su gani ba, ya zama tilas dakarun sojin Najeriya su ga bayansa. To hakan na zuwa ne yayin da gwamnatin jihar Kano ta musanta ikirarin cewa ana shirin kaddamar da hararen ta'addanci a nan Kano, inda ta zargi gwamnatin tarayya da ya mata kutse cikin al'amuranta na cikin gida. Martanin gwamnatin Kano ya biyo bayan sanarwar da 'yan sandan jihar Kano ta fitar a jiya, inda take gargaɗin cewar wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne na shirin kai hare-hare a wuraren taruwar jama'a. Sai dai a gana wasu da manema labarai, kwamishin da labarai na jihar Kano Kwamarar Ibrahim Abdullahi Waiya ya musanta cewar akwai wata barazana ta rashin tsaro a jihar Kano, tare da sukar gwamnatin tarayya akan jibge jami'an tsaro a filin wasa na Sani Abacha da za a gwada taron maulidin Shehu Ibrahim Inyass a yau Asabar.
Maganar da ake yamuɗi da cewa an samu wani rahoto wanda yake da nasaba da wani abu na tsaro, mu a gwamnatin jihar Kano ba mu san wannan ba, kuma ba mu da rahoto makamancin wannan. Kuma gwamnatin jihar Kano ta kowace hanya ba ta je ta kai rahoto na cewa ana ganin akwai wata barazana da ta shafi tsaro da kuma zaman lafiya na jihar Kano ba. So ba mu ga dalilin da zai sa gwamnatin tarayya ta katsalandan a cikin wannan tsarin ba. Kuma stadium ta Sani Abacha mallakin gwamnatin jihar Kano ne, ba mallakin gwamnatin tarayya ba ne.
Kwamishinan yaɗa labaran za a gudanar taron maulidin na Tijjaniya kamar da aka tsara gabatar da shi tare da bawa al'umma tabbacin samun cikakken tsaro. To nan ma daren jiya, mataimakin gwamnan jihar Kano Kwamar Abdulsalam Gwarzo ya jagoranci tawagar jami'an gwamnati zuwa filin wasa na Sani Abacha a wani ɓangare na shirye-shiryen fara gaba da taron maulidin na Shehu Ibrahim Inyass daga ƙarfe 8 na safiyar yau. Kazalika mataimakin gwamnan ya halarci zikirin Juma'a da aka shirya a fadar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda nan ne ma sake da cewar taron na maulidi da za a yau Asabar yana nan daram kamar da aka tsara gabatar da shi. A wani ɓangaren kuma, gwamnatin jihar Kano ta sanar da ɗage gwanar da aikin tsaftar muhalli na ƙarshen wata yau Asabar zuwa Asabar ɗin makon gobe 1 ga watan Fabrairun bana. Ɗaukar matakin ya biyo bayan taron maulidi da mabiya ɗariƙar Tijjaniya na ƙasa za su gabatar a birnin Kano. Sanar da daraktan wada kan jama'a na ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano Ismail Garba Gwammaja ya fitar, ya ce an ɗage gabatar da aikin tsaftar muhallin ne domin yin maulidin Tijjaniyar cikin salama da samun nutsuwa. Kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano Dr. Dahiru Muhammad Hashim ya buƙaci al'ummar jihar Kano da su fita su yi harkokinsu na da kullum kamar yadda aka saba a yau. Wata tawagar jami'an 'yan sanda ta musamman ta sufetin 'yan sanda kenan na ƙasa Kayo da Beta Kun a jiya sun kama shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rasha ta jihar Kano Barista Muhimmi Magaji Rimin Gado. Jaridar Solas Bus ta rawaito cewa ƙarƙashin jagorancin SP Ahmad Bello sun mamaye ofishin hukumar suna mai cewa sun samu umarni don su tafi da Muhimmin Gado. Rahotanni sun bayyana cewa an tafi da shi zuwa shirkutar 'yan sanda ta shiya ta ɗaya da ke Kano, inda bisa wani umarni daga sama aka hana shi ganawa da lauyoyinsa.
Watsi da aka da gidan ruwa na Gari da ke ƙauyen Galadimawa, ƙaramar hukumar Gara nan Kano, tsawon shekaru ya jefa al'ummomin ƙananan hukumar Ɗan Batta da Makoɗa da kuma Gari cikin ƙangin matsalar ruwan sha. Gidan ruwan da aka samar tun a shekara 1986 ya kasance madogarar samun ruwa mai tsafta ga dubban mutanen yankunan. Sai da rashin kulawa tun daga shekarar 2022 ya haifar da durƙushewar gidan ruwan, al'amarin da ya haifar da gagarumin ƙalubale ga jama'a. A rahoton mu da ya shafi rayuwar al'umma na wannan mako, wakilin mu Nura Haruna Mudi ya yi nazari kan yadda aka yi watsi da gidan ruwan na Gari da kuma yadda hakan ke shafar rayuwar al'umma. Ga Binta Abdullahi Fulani da ci gaban rahoton nasa.
Matsalar durƙushewar gidan ruwa na Gari ta fara ne a shekarar 2022 lokacin da babban tanki mafi girma a gidan ya ruɓe ta ƙasa. Wannan ya haifar da cikas da fargaba ga mazauna yankunan da abin ya shafa, inda suka fara amfani da tsummo kara wajen toshe bulolin da suka bayyana. A cewar wasu mazauna garin, gwamnatin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta yi wa babbar ma'ajiyar ruwan faci-faci a shekarar 2023, sai dai murna ta koma ciki saboda ruwa na sati ɗaya kacal suka iya cin moriya, inda aka shiga rashin tabbas, kuma daga nan ne gidan ruwan ya durƙushe ɗungurungun har kawo wannan lokaci.
Har ya zuwa yanzu ba a dubi halin da ake ciki ba. Al'umma suna cikin wani hali, mutanen da ke amfana da wannan ruwa a wannan yanzu haka an samu na kasu. Za ka ga mutane suna ta yawon neman ruwa iri guri daban-daban, kuma mutane sun yi tunanin cewa idan Allah ya kawo sabuwar gwamnati za a gyara wannan ma'aikatar ruwa.
Lokacin da ruwan nan ya tsaya ya daina zuwa, mutanenmu aka ta zuwa asibiti saboda matsalar wannan ruwan da ake samu tsaftatacce daga gidan ruwa babu shi.
Lokacin da wakilinmu ya ziyarci ƙauyen Galadimawa da ke gefen madatsar ruwa ta Gari a farkon watan da muke ciki na Janairun 2025, ya lura da yadda aka bar manyan injinan wutar lantarki cikin halin ko in kula, ciki har da sabon babban inji da ba taɓa amfani da shi ba cikin rashin tsaro. Babu ma'aikaci ko mutum ɗaya a cikin gidan ruwan, wanda irin hakan ce ta sanya wasu ɓata gari a farkon shekarar 2023 suka afkawa gidan ruwan cikin dare, inda suka sace wasu muhimman wayoyin lantarki da ke ɗakin manyan injina da sauran abubuwa masu muhimmanci.
Daga wannan matatar ruwa ta Gari hakan iya turo lita sama da miliyan 1,500 a wuni zuwa wannan layin ruwa. Saboda daɗewar shi wannan babban tanki fakin tank na ruwa da ya yi a nan gidan ruwa, sai ya dinga yin tsatsa, sai ya kawo tankin yana fashewa, tun yana samar da ƙofa biyu sai kaga ƙofa uku, sai kaga ƙofa huɗu, ba a turo mai gidan har tsawon wannan lokaci. Ana cikin an samu canjin gwamnati, ba a kai ga matsayin an rantsar da ita sabuwar gwamnati ba, aka zo da daddare aka kwashe kayan gidan. Gidan ruwan fensin waya din can ta faɗi, can ta yagi, ko ina ƙofofi ne, kowane irin mutum zai iya shigowa ta ko ina kai tsaye.
Watsi da gidan ruwa na Gari ya jefa mata da yara ba zama neman ruwan sha da na amfani a wurare masu nisa. A wuraren da abin ya yi kamari, tsarin kiwon lafiya da asibitoci sun shiga wani hali, yayin da wasu ayyukan yau da kullum suka gagara, baya ga harkokin kiwo da tattalin arziki da suka game da nakasu.
Cima baya da muka samu a ɓangaren gidan ruwanmu, an waye gari a yanzu 'ya'yanmu ba sa zuwa makaranta a daidai lokacin da ake da buƙata. Kullum suna fafutuka wajen nemo ruwa, wani gurbataccen ruwa, wani wajen ake ebowa. Mata dole su wasu matafiya ne, mazajen su ba masu ɗebo musu, haka suke lulluɓe kansu saboda larura su tafi su je su nemo ruwan nan.
Asibitin mu nan na kasuwar Kuka, wallahi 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 yanzu maganar nan da nake maka, yaro sai ya zo ya amai ya kashi. Akwai matar da aka kawo ma da amai da guda ta jike ɗakin ma gabaki ɗaya, sai tsimma yan uwanta suka tuttuɓe zanuwar su gabaki ɗaya, suka sa suka yi ta goggoge Gari, Makoda, Dan Batta, gidan ruwan nan gabaki ɗaya tsaye yake. Wallahi ya kamata a taimaka mana.
Cikin garin Ɗanbatta da kewayen ƙauyuka ana samun amfanuwa da shi sosai, musamman ga azumi ma yana zuwa.
Gwamna a jihar Kano, wannan ma'aikatar ruwa da Allah ya taimaka mana a kawo mana ɗauki da abin sha'awa yaro da ta samu ya matsi ruwa ya yi amfanin da zai yi da shi ya mai tafi makaranta.
Masu kasuwanci a cikin gida kamar Hajiya Usai na kasuwar Kuka sun koka akan yadda rashin ruwa ya sa daga aikata buhu 10 na kalwa zuwa daddawa ta koma aikin buhu 3 tare da sallamar kusan ma'aikata 40 saboda ƙarancin ruwa.
Sana'ar daddawa muke yi, da muna yin sana'a da yawa, aikata kamar buhu 10, to amma yanzu sakamakon rashin ruwan nan abin da muke aikata bai fi kamar buhu 2 zuwa 3 ba. Kaga muna samun ma'aikata kamar 30, 50 a ƙarƙashin mu, amma yanzu sakamakon rashin ruwan nan duka ma'aikatan ba su fi 10 ba. Ita da uwar ruwa ce, kaga ba ruwa sai an siya, kaga ba za a iya siyan da yawa yadda za a yi shi kamar yadda ake buƙata ba. Ruwan a sa mana ido akan, saboda idan an kawo ruwan gidan ruwan, rari suna zuwa suna sace abubuwa da yawa.
Dagacin kasuwar Kuka, Malam Gambo Muhammad, ya ce gidan ruwan da aka gina a shekarar 1986 na taimakawa al'ummar garuruwa da dama, wanda gyaran shi zai magance matsalolin da suke fuskanta a yanzu.
Ɗaukewar ruwan nan kuma shekara 3 aka shiga matsala na ruwa lokacin mulkin soja 1986 aka zo aka yi bikin buɗe ruwa a nan. To tun daga wannan lokaci gaskiya mana samun ruwa. Rashin ruwa nan ya kawo matsaloli da yawa, musamman rashin yaran makaranta. Don sha ruwa mana faɗa shugabannin mu kuma suna ƙoƙari suna faɗa a zo a duba a gani kamar gobe za a zo a gyara, amma ba a sami tafiyar da ake so ba.
Da aka tuntuɓi ma'aikatar albarkatun ruwa a jihar Kano, ta tura wakilinmu hukumar samar da ruwan sha. Manajin darakta na hukumar, Injiniya Garba Ahmad Bichi, a wata zantawa ta wayar tarho ya ce ƙwararru sun je sun duba yanayin da gidan ruwan ke ciki, kuma za su rubuta rahoto ga ma'aikatar albarkatun ruwa domin amincewa da aikin cikin gaggawa. Yayin da suke dakon ganin mataki a zahiri, mazauna garuruwan ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa da kuma Gari suna kira ga gwamnatin jiha ta cika alkawarin da ta ɗauka na farfaɗo da harkar samar da ruwan sha ta hanyar gyara gidan ruwa na Gari ba tare da wani ɓata lokaci.
To gaishe da Binta cikin fasarar wannan rahoton. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Bauchi kenan, Bala Muhammad, ya bayyana ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a matsayin ɗan siyasa mai fuska biyu, yana mai cewa irin wannan hali abin kunya ne ko mai hatsari a siyasar Najeriya. Gwamnan ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar ɗauke da sa hannun mai bayan shawara na musamman kan harkokin yada labarai. To a ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya rattaba hannu kan wani ƙudurin doka da ke bawa gwamnatin ƙasar damar ƙwace filaye ba tare da biyan diya ba, a wani mataki da ya haifar masa da samun saɓani tsakaninsa da wasu makarraban gwamnati. Baƙaƙen fata kaɗai ne a ƙasar suka mallaki gonakin yin noma a ƙasar shekaru 30 da suka gabata bayan kawo ƙarshen wariyar launin fata.
Abokina, kar dai ka ce min har ka jiyo daga Lagos din.
Tun daren jiya, ai mota yanzu alhamdulillahi komai zamzam.
Ko dai ka canza mata inji ne?
Ai tun da ka sanar da ni juye da man juye na Totarin Oil, motata ta dawo ragal, inji yayi shiru, babu sauran rikici.
Ni kaina fa tun da na fara yin juye da shi, duk nauyin kaya zan hau kowanne irin hawa da tirela ta. Man juye na Totorin Oil shine jagaba a dukkan man juye ga masu manyan motocin trailer irina da masu tifa da motocin construction company.
Wani abin sha'awar ma yadda yake da ƙarko, yana daɗewa bai yi baki ba kuma baya tsinkewa.
Ku yi amfani da man juye na Totorin Oil domin yana da ƙarko, kyau da inganci, yana kuma cire dukkanin dattin cikin inji da saita inji, motar ku ta daina zafi ko rikicin inji.
Ni ko na ga zahiri domin na gwada ya yi min aiki.
Babban depot ɗinsu yana nan a gini mai lamba 120 Ɗan Ladi na CD ta hanyar tahowa daga Ɗoron na Abba a birnin Kanon Dabo. Za kuma a iya tuntuɓar su a kan lamba 08067957545 ko 08033395299 ko 09024444241.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga dole mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Rediyo ra'ayi.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a Faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuna aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Mai gida, nesa ta matso kusa.
Kai Lami, irin wannan buɗa haka?
Baka da labarin gagarumin ɗaurin auren 'ya'yan dangi masu tarin albarka?
Kai, abu namu maganin akwabe mu.
Iyalan wani rabin Garba Kwa, jagora abin koyi, dattijan ƙwarai.
Suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arzika zuwa wajen gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu.
Zan kaɗai ɗan ango Saruhu Muhammad Ɗahiru da zan kaɗai ɗiya amaryarsa Khadija Garba Kwa.
Sai kuma arushin ango Hassan Muhammad Musa Keti da zuƙeƙiyar amaryarsa Maryam Garba Rabi'u Kwa. Zade a ɗaura kafatanin auren a ranar Lahadi 26 ga wannan wata na Janairu a shekarar ta 2025 da misalin ƙarfe 11:30 na safe.
A babban masallacin Juma'a na Kwa.
Wannan na matsayin goron gayyata ga dukkanin wanda kati bai isa gare su ba.
Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
Kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A ɓangaren kasuwanci, wani jirgin ƙasar Amurka ɗauke da fasinjoji mai tanda 56 da ya tashi daga Najeriya ya sake dawowa filin sauka tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Lagos, inda ya saukar gaggawa sakamakon tangarɗa da ya fuskanta. Wasu rahotanni sun ce mutane da dama ne suka samu raunuka sakamakon rudanin da aka shiga a cikin jirgin.
Za ku saurari labarin wasanni.
Jagoran tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Bruno Fernandes ya ce bai kamata magoya bayan ƙungiyar su rage tsammanin su ba duk da fafutukar da Red Devils ɗin ke yi a kakar wasa ta bana, musamman a filin wasa na Old Trafford. Fernandes ya ce ci kungiyarsa daga bugun da kai sai mai tsaron raga kenan baya ta doke Rangers da ci 3 da ci 2-1 kenan. Ƙarfe 6:18 a Reka da ke Goron Dutse nan kai da haka ne ko labaran suka zo ƙarshe, sai dai kafin na sallama ga bitar kanunsu. Babban hafsan tsaro na ƙasa ya ce ga watacin ɗan bindigar nan Bello Turji a shirye yake miƙa wuya ga sojoji. Gwamnatin Kano ta musanta rahotannin yunƙurin kawo hararen ta'addanci a jihar Kano da rundunar 'yan sanda ta ce ana yi. Gwamnan Bauchi ya zargi ministan birnin tarayya Abuja ya samu da zama ɗan siyasa mai fuska biyu. A ƙetare, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya amince wata doka wadda ta ba da damar ƙwace filayen al'umma ba ta da biyan su diya ba. Ba sa hannun mai gatari giwa take karyo reshe, ba sa hannun mai gatari giwa take karyo reshe, karin maganar kenan wannan rana. Sandra Ƙaurace ta shirya su, Kamaluddin sarrafa na'ura. Suna na Abdulmuna Bakar Tsanyawa, barka da safiya.